Excellent Friends, kashi na ɗaya, babi na biyar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da hannu ya mata alamu, menene kike wa kuka haka? Cikin wata dasasshiyar murya ta ce, ya yi Zaidu, wai Abba ya min aure. Da sauri Musa ya ce, to me matsalar? Ba kina son wanda aka aura miki ba? Na da kallon ta kai kan Musa. Cikin kuka ta ce, ni fa ina da wanda nake so, kuma ni ban ma san wanda Abba ya aura min ba. Ni kuma waye ba na san shi. Dan Allah ya Musa, ka je ka same shi, ka ce raba auren nan. Wallahi ba na san shi. Ta kai ƙarshe tana mai da kanta cikin cinyoyinta. Dan satar kallon ta Zaidu yayi ta ƙasan ido kafin ya ce, shikenan bebin malam, ya isa ka daina kukan. Yanzu faɗa min waye wanda kike so. Da sauri ta ɗago kai ta ce, ni fa yaya. Kut maganar ta yanke. Ta zaro ido tana kallon Musa. Shi dai zai yana zaune ya zuba mata ido, yana jiran ya ji sauran maganar. Inda gaske akwai wanda take so, ko tana soyayya da wani, to zai sake ta ne ya aura mata wanda take so. Ganin ta yi shiru ta tsaya sai kallon Musa take, sai ya kai ɗan yatsan sa saitin fuskar ya kai ɗan yatsan sa saitin face ɗinta ya kyasta mata. Kal sai da ta ɗana zana, sannan ta maido da kallon ta kan shi. Tambayar ta yi meye? Girgiza mishi kai kawai ta yi, sannan ta mai da kanta tsakiyar cinyoyinta, amma ba kuka take ba wannan karan. Kallon Musa ya sannan ya ɗaga mishi gyara ɗaya. Jinjina mishi kai Musa ya yi, sannan ya sunkuyo gabanta. Ya ce, shikenan yanzu tashi mu koma gida ko? A tare ta ɗago kai ba ta ce, ni wallahi ba inda zan je. Yana shirin yin magana zai ya ɗaga mishi hannu yana girgiza mishi kai. Miƙewa tsaye Musa ya yi ya ja baya kaɗan, shi ma zai miƙewa tsaye ya yi, sannan ya fara takawa ya nufi ƙofar fita ya bar gidan. Tana jin ya fara takawa ta ɗago kai a hankali tana kallon shi ta wutsiyar ido. Sai da ta ga ya fita sannan ta sake sakin wani sabon kuka. Juyawa Musa ya yi shi ma zai bar gurin. Sai ya dawo ya ce mata, tashi ki shiga cikin gidan to, inda ba za ki koma can gidanku ba. Ina gama faɗin haka ya sa kai shi ma ya fice. Can ya hango zai da har ya yi nisa da tafiyar shi. Da sauri ya fara takawa har ya kamo shi. Daidai ya ƙaraso ƙofar gidansa Inaya. Yana ƙarasowa wajen Abdul da Malam suka fito da sauri kamar sun ga wani abun gudu. Da sauri Musa ya taro su yana cewa, Abdul, ina za ku je haka? Da sauri haka wani abu ya faru? Abdul na shirin magana Malam ya riga shi cewa, ina ya ce ba ta cikin gidan nan. Ban san inda ta yi ba. Da murmushi Musa ya kafin ya ce, ku kwantar da hankalinku. Yanzu nan muka baro ta gidanmu. Kar ku damu, ba abin da ya same ta. Wata nan nauyar ajiyar zuciya Abdul da Malam suka saki a tare. Uncle, kun san da yarin nan tana da wanda take so? Suka tsinci muryar Zaid yana faɗin haka. Kallon juna Abdul da Malam suka yi kafin suka kalli Zaid. Har suna haɗa baki wajen cewa sai da kanta ta faɗawa haka. Jinjina masu kai kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Dan murmushi Malam yayi sannan ya ce, yau a wannan ba matsala ba ce. Dan da sauri zai ya kace shi da cewa, kamar ya ba matsala ba ce? No uncle, tunda tana da wanda take so, ni zan nemo shi in aura mata shi da kaina. Ba za ta ji daɗin zama da mutumin da ba ta so ba. A ƙarancin shekarun nan nata bai kamata ta shiga cikin wannan kuncin ba. Dama ni ta mun karama sosai. Bai jira amsan malam da ya juya ya bar wajen. Sai da ya bar wajen sannan malam ya kalli Musa ya ce, wai maganar me yake yi haka? Ɗan ƙaramin murmushi Musa ya yi kafin ya ce, wai zai saki bebin malam tunda ta ce tana da wanda take so ya aura mata shi. Ku ƙyale shi, yayi nema har ya gaji. Zan koma gida sai da safe. Ya juya ya bar wajen. Da sauri Abdul ya yi shirin bin bayan shi, amma malam ya riko hannun shi ya ce, na san auta ce zaka je ɗaukowa, ƙyale ta, da safe ta dawo da kanta. Jinjina musu kai Abdul ya yi sannan ya juya ya koma cikin gida. Malam ya bi bayan shi. Da sallama suka shigo gidan a tare. Da sauri Nasirin da ke kwance ta tare kai da cinyar mama tana kuka. Ya taso ta tarbo malam cikin kuka take cewa, Abba, ina ya tai ne? Dan murmushi ya kafin ya ce, kwantar da hankali, tana gidan mijinta. Dan zaro ido tai tana maimaita kalmar miji cikin ranta. Ta gefen sa malam ya raba ya wuce ya karaso inda mama take zaune, shi ma ya zauna. Duk kuma Abdul ya wuce bedroom din shi. Yana zama Nasirin ta jiyo da sauri ta nufo malam. Ta zo gaban shi ta tsaya ta ce, Abba, wani miji kuma? Abba, ina ya shekarar ta fa 14. Ina ta kai a masa aure ko period bata fara ba fa. Duk cikin kuka take mashi wannan magana. Ta mamanta da mahaifinta take wannan magana. Malam na shirin magana mama ta riga shi cewa, yanzu dan Allah malam, ina ya ta isa aure? Me ma ta sani akai? Ta haɗa ta da wanda ban ma san shi ba, wanda ba san shi take ba. In ya je cutar mana da ita, da wanne za mu ji malam? Bibiyar da ake muna ko wannan? Ta kai ƙarshe tana sakin kuka. Da sauri Nasirin ta ƙara so gaban ta zuba gwiwoyinta ta rungume mama, ita ma tana sakin nata kuka. Yanzu Amina, ya kike so na yi? Kin fi son na saka ido wancan yaron ya gano inda muke, ya zo ya ɗauke mana ita? Kuma na faɗa maki auren nan ya kusan shekara 2, kuma tana son mijin nata. Sai ni da kaina na tambaye in tana son shi. Kuma yanzu a tunaninku idan su ya gano inda muke, ba sai ta fi shiga matsala ba? Dan Allah ku kwantar da hankalinku, ba abin da zai faru da ita. Ya kai ƙarshe yana kai hannun shi saman kafaɗar mama. A hankali mama ta ɗago daga jikin Nasirin Ta kalli malam ta ce, "Shikenan, na ji abin da ka faɗa, amma baka faɗa min wanda ka aura mata ba." Jinjina kan shi yayi kaɗan sannan ya ce, "Ba kowa bane face Zaid." A 100,000 Nasirin ta miƙe tsaye tana faɗin, "Zaid?" Da ƙarfi tana zaro ido. Yanzu mutumin da bata son ko hanya ta haɗa ta da shiya shine mijin ƙanwarta, mutumin da ko gani baya yi. Eh, Zaid, wanda ke zuwa gidan nan, wanda kuke makallon makaho kuma kurma. Shi ɗin dai, malam ya faɗa yana kallon ta. Cikin ɓacin rai mama ta ce, "Haba malam, wannan makahon ta zai iya kare mana 'yarmu? Ko shi ta kan shi yake, ya zai kula da ita? Da ma abokin shi Musa ne da da sauƙi, amma Zaid." Miƙewa tsaye malam cikin ɓacin rai ya ce, "Bara ku ji, aure dai an riga an ɗaura, kuma ba zai sake ta ba. In kun ga dama ku karɓe shi, in kun ƙi ku ta matsewa." Yana gama faɗa haka kama hanyar ɗakin shi ya shige ya bar su nan zaune. Juyawa ita ma Nasirin ta yi ta koma ɗakin su da gudu tana sakin sabon kuka. Ta ma mama juyawa ta koma ɗakin ta, zuciyarta ba daɗi. Abin da suke Abdul na jin su, amma ya banza da su ya kwanciyar shi. Zaid bayan ya koma gida kai tsaye bedroom ɗin shi ya wuce. Ga dukkan alamu ya manta da Inaya da ke cikin gidan. Shi ma Musa yana shigo ya wuce kai tsaye cikin falo. A tunanin shi tana nan, amma da ya shigo ya ga ba kowa a cikin falon. Da sauri ya juya ya fita falon ya koma wajen da suka baro ta. Tana nan kamar yadda ya baro ta, amma ta daina kukan sai ajiyar zuciya take saukewa a hankali, alamun ta yi bacci. Dan murmushi yayi kafin ya juya ya koma cikin gida a hankali. Kai tsaye bedroom ɗin zai da ya wuce. Sai da ya mishi knocking sannan ya shiga ɗakin yana mai sallama. Yana zaune saman gadon shi, ya jingina a bayan gadon, ga kwamfuta a gaban shi, ya cire wannan glass ɗin nashi na gado. Ƙarasowa wajen shi Musa ya yi, ya tsaya gaban shi ya ce, "Amir, dan Allah je ka ɗauko bebin malam, ta yi barci a wajen mota." Ba tare da ya ɗago kai ba ya ce, "Kai ne ya hana ka ɗauko ta?" A rarar shi Musa ya yi kafin ya ce, "Amir, ban son rainin sai ka fi kowa sani ba muharrama ta ba ce, ba zan iya ɗauko ta ba. Don haka malam, tashi ka je ka ɗauko ta, tashi ka ɗauko matarka." Ɗago kai zai da ya wurga ma Musa wani mugun kallo. Shi ko Musa dariya ma abin ya bashi, dama da gangan ya ɗauko ta, ya zo ya tada shi ya je ya ɗauko ta. Wani fayil da ke gefen shi sai da ya ɗauko ya tilawa Musa. Da sauri Musa ya ƙwace gefe yana dariya ya ce, "To malam, daga taimako a gare matarka ce ba ta wani ba, in ka ga dama ka bar ta can ta mutu." Yana gama faɗin haka ya juya ya fice ɗakin ya shiga bedroom ɗin shi yana dariya. An kawo da kai zai da yana jan tsaki a fili ya ce, "Wallahi sai na yi maganin ka, jarababbe kawai." Yana gama faɗin haka ya ajiye kwamfuta gefen shi sannan ya sauko daga saman gadon ya fito ɗakin. Kai tsaye parking space ya nufa inda suka baro ta. Yana zuwa bai tsaya wani tunani ba, ya sa hannun shi duka biyu ya ɗauko ta cak kamar bebi ya koma cikin gidan da ita. Maimakon ya wuce da ita bedroom ɗin shi, sai ya kwantar da ita saman doguwar sofa sannan ya juya ya koma ɗakin shi ya ci gaba da aiki. Washe gari Inaya. Washe gari bata farka daga baccin wahalar da ta sha sai ƙarfe 10 na safe. Ko da ta farka ta ji ba alamun motsin kowa a gidan, ga alamun sun fita. Jin hakan ya sa ta miƙewa ta fara takawa ta bar falon ta fita harabar gidan. Abun mamaki, babu motar nan a cikin gidan. To ta ina ta fita? To fa kawai ni gaskiya, to ta ina, tunda an sai ƙaramar ƙofa, ta ina mota ta fita? Ganin ba ta da mai bata amsa kawai sai ta sa kai ta bar gidan baki ɗaya ta koma gidansu. A hankali take tafiya kamar wadda aka zare wa lakkar jigiya ta ƙaraso gidansu. Bakin ta ɗauke da sallama ta shigo gidan. Hankali mama ta ɗago kanta tana amsa mata sallama. Ganin ita ce ya sa mama sakin ɗan wani murmushi ta ce, "Auta, zo ne, ina son magana da ke." Ba musu ta tako a hankali ta zo gefen mama ta zauna ta sunkuyar da kanta tana gaishe ta. Sai da mama ta amsa mata gaisuwar ta sannan ta ce, "Auta, ina kika kwana?" Ba tare da ɗago kai ba ta ce, "Gidan su yaya Musa," ta faɗa a taƙaice. Jinjina kanta mama ta yi kafin ta ce, "Auta, faɗa min gaskiya, kina son Zaid a yadda yake hakan?" Sai da ta ɗau dogon lokaci kafin ta ɗago kanta slowly ta ce, "Shin mama, aiko ina son shi, yanzu lokaci ya ƙure, Abba ya aura min wani can daban wanda ban san shi ba. Mama, ni gaskiya ba a mun adalci ba." Daga ƙarshe kukan na kwabce mata, ta tashi da gudu ta shige ɗakin su. Mama sai kiranta take amma sam ba ta ji. Dama tambayar da ta yi mata don ta tabbatar da abin da malam ya ce, ina yana son mijinta. Gashi ta tabbatar, amma ta lura ina bata san waye mijinta ba. Ta so ta faɗa mata ta ki tsayawa. Jinjina kanta kawai mama ta yi take ta ci gaba da yanka kayan lambun da ke gabanta. Bayan ta shiga bedroom ɗin su, kai tsaye saman gado ta haye ta rubda ciki tana cikin sabon kuka. Tana shiga bedroom ɗin su Nasirin ta shigo gidan tana sallama hannunta riƙe da wasu ledodi. Tana sallama hannunta riƙe da wasu ledodi, alamun mama ta aike ta cefane, amma duk yanayin face ɗinta babu alamun fara'a a ciki. Inda mama take zaune ta ƙaraso Ta zauna tana ajiye ledodin gabanta, sannan ta ce, "Amma wai har yanzu ina bata dawo ba?" Murmushi mama ta yi kafin ta ce, Ta dawo, tana ɗakin ku." Da sauri Nasirin ta miƙe ta nufi ɗakin su da gudu. Kallon ta mama ta saki wani ɗan ƙaramin murmushi. Ta ce, "Ke ma Allah ya kawo miki mijin aure in rabu da wannan shirmen naki." Nasirin kuma ta shiga ɗakin su babu ko sallama, ta hango ina ya kwance saman gado, ta yi rubda ciki sai kuka take. A hankali ta tako ta ƙaraso bakin gadon. Ta zauna ta kai hannunta ta ɗan bubbuga kafar Inaya. Ajiyar zuciya ta saki kafin ta juya a hankali ta miƙe zaune, ta kai hannu ta ɗauki filo ɗinta ta rungume shi a ƙirjinta. Tana kallon Nasirin, ɗan murmushi Nasirin ta yi kafin ta kai hannu kan face ɗinta ta goge mata hawaye, sannan ta ce, "Haba sis ɗina, na me kukan kuma?" Haɗe zuciya Inaya ta yi kafin ta ce, "Na siyo fa kina ji, Abba aurar da ni, aure ya min, ni fa wallahi ina da wanda nake so, ba ni son wanda an ka aura min." Ta kai ƙarshe tana ɓoye face ɗinta cikin fulo. "Sannu malama, har kin san me ya so?" Nasirin ta faɗa cikin sigar zolaya. Ɗago kanta ta wurga mata harara. Yar dariya Nasirin ta yi kafin ta ce, "Shikenan ai shikenan, ya haƙuri, ai ni da ma sai na faɗa miki ba wadda za ta iya son wancan makahon, gashi kuma kurma." Ba tare da ta yi da maganar ta ba, ina ta kase ta da cewa, "Wai dan Allah ne ya miki a duniyar da kika tsane shi haka? Na ga bai taɓa shiga harkar ki ba, ko gaisuwa ba ta taɓa shiga tsakanin ku ba. Na kin ɗauki tsanar duniyar nan kin ɗora mishi. In ke ba ki son shi, wallahi akwai masu son shi da yawa a duniya, ciki har da ni." Ina gama faɗan haka ta ciro fulan da ke hannunta ta jefar gefe, sannan ta duro saman gadon ta fice ɗakin. Tana fita Nasirin ta riƙe haɓarta ta ce, "Yanzu fa ta ce ba ta son shi, amma wai har da kare shi yanzu." Ba tunaninta ita kaɗai take iya cewa tana son shi ko ba ta son shi. Ɗan tsaki ta ja sannan ta fito cikin ɗakin. Ta dawo inda mama ke zaune, ta zauna tana tsuke fuska ta ce, "Wai wannan yarinyar menene matsalarta? Yanzu fa ta ce ba ta son Yaya Zaid, yanzu kuma sai ta sake cewa tana son shi." Yar dariya mama ta yi kafin ta ce, "Ƙyale ta, ƙyale ta ba, ina ga bata san da shi Abba ya haɗa aurenta ba." Kawai da kai gefe Nasirin ta yi tana tsaki ta ce, "Yanzu haka mama, dan Allah za mu zuba ido muna kallon Abba ya ba wancan makahon auren Inaya? Yanzu da wani ido zai kula da ita, da wani bakin zai mata magana? Ni fa gaskiya ban yarda da hakan ba." "To Nasirin, ya zaki? Na ga baki da izinin raba auren nan. Ko kinki ko kin so, Inaya matar Zaid ce. Ni gwara Zaid ma da wancan ɗan iskan su ɗin. Ko ba komai yana da tarbiyya da kyawawan halaye, kuma na ƙasar shi bai sa ya zamo rago ba. Kina gani tun safe yake fita ya ta aiki, duk da baya gani da kanshi, da kanshi yake nemo abincin shi. To me yafi wannan? Ka ci halar ɗinka, kowa yana maka shaidar mutumin ƙwarai. Bara ki je, ni wallahi ko da yake makaho da kurma zan aura mashi Inaya, dan na san zai kula da ita, duk da ba mu san asalin shi ba. Shekara 4n nan da muka yi da shi ya isa a gane shi wani irin mutum ne." Yanzu kenan mama kin yarda da auren nan? Autan mu guda za a ɗauka a ba wa kurma kuma makaho wanda bai ma san da me take kama ba?" Yar dariya mama ta yi kafin ta ce, "To ina ruwan Allah da wannan? Ai zuciyar mutum ya kamata ki duba. Sai ki ga mutum kamar shi yayi kanshi dan kyau, amma zuciyar a bushe take kamar kafirin farko. Amma sai ki ga wanda ba shi da kyau yana da zuciya mai kyau kuma tsarkakakkiya. Ke yanzu a ganin ki Zaid bai fi Iyana kyau ba? Iyana na ce ko? Tab, Inaya. Kuma a hakan ya yarda zai aure ta duk da bai ganta ba. Kin ga wannan auren ya ishe ki ishara. Allah baya barci, kaddara ce kawai ta haɗa su. Amma ba don haka ba, ni na san Zaid da yana da cikakkiyar lafiyar shi, ko inda ya taka baki isa ki taka ba." Nasirin na shirin magana, Inaya ta fito daga toilet ta wuce bedroom ɗinsu, ko kallon inda su mama suke ba ta ba. Ɗan zuru mama sai tana girgiza kai, sannan ta ce, "Nasirin, kin ga tashi ki mun aiki." Da to Nasirin ta amsa mata, sannan ta tashi ta shiga kicin. A taƙaice ranar yau Inaya a cikin bedroom ɗinsu ta wuni, ko harabar gida ba ta leko ba. Abinci ma sai Nasirin ta kai mata a ɗakin su ta ci. Abu ɗaya ke fitowa da ita, sallah. Zai da kuma tun safe da suka fita da shi da Musa har bayan sallar isha ba su dawo ba. Washe gari yau ta kama ranar Monday tun ƙarfe 6 Nasirin da Iyana suka tashi suka yi duk wani aiki na gidan, sannan suka shirya. Sai ƙarfe 7:30 suka bar gidansu suka kama hanyar college. Tun bisa hanya Nasirin kewa Inaya magana, amma ta ƙyale ta, ko kallon ta ba ta yi. Sai da abin ya bawa Nasirin haushi ta daina yi masa magana ma, har sai da suka iso Aminu Kano College of Education, sannan kowace ta wuce class ɗinta.
11 na rana, ko in ce 11 na safe. Zaune take cikin cafeteria ɗin school, tana riƙe da book, ga bottle drink nan a gabanta saman table, tana karatunta cikin kwanciyar hankali. Tana haka wasu 'yan mata guda biyu suka zo table ɗinta suna mata sallama. Ko ɗago kai ba ta yi ba ta kalle su, amma ta amsa musu sallama can ƙasan makoshi, shi ma dan ya zama dole a matsayinta na musulma. Ɗayar na sanye da mini skirt da yar t-shirt color uniform ɗin college ɗin. College dama na da uniform? To ban sani ba. Babu hijab a jikinta, sannan ɗan ƙaramin belt da ta naɗa a kanta. Ta yi simple makeup. Ɗayar kuma tana sanye da uniform ɗinsa kamar na Nasirin, wato wando da riga zuwa gwiwa da hijab zuwa ƙirji. Tana riƙe da handbag guda biyu. Wadda ke sanye da mini skirt ta da chair ɗin da ke fuskantar Nasirin ta zauna, sannan ta gano ta karɓe book ɗin hannunta tana faɗin, "Me kike karantawa ne haka?" Harara ta Nasirin ta yi kafin ta miƙe tsaye ta tattara kayanta, sannan ta miƙa wa yarinyar hannu ta ce, "Ban book ɗina dan Allah, zan koma class." Miƙewa tsaye yarinyar ta yi ta ce, "Haba Nasi, me yayi zafi? Kin gara mutum ki ban book ɗina, sannan kuma sunana Nasirin ba Nasi ba." Ɗaya yarinyar da ke tsaye ta ce, "To me yayi zafi haka?" Cikin fushi Nasirin ta kalle ta ta ce, "Kin ga Halima, ban sanyo da ke ba." Dariya yarinyar da ta kira da Ramatu ta yi kafin ta ce, "Yanzu wannan fushin duk dan Hafiz ya maki faɗa ne jiya?" Dawowa da kanta kan Ramatu ta yi, sannan ta ce, "Kin ga wallahi ki faɗa mashi tun wuri ya fita raka ta, ba ni son shi. Idan kuma ya matsa na sa yana na mashi dukan tsaya." Dariya Ramatu ta yi har da zaka ciki, sannan ta ce, "To sai me kin faɗa mashi ni zai yi? Wallahi ko karar ya kai gaban 'yan sanda ba abin da za a mashi. Dan haka tun wuri gwara ki karɓi soyayyar shi. Ni ban ma ga abun so cikin dirty girl irin ki ba. Ni ko abotar da muke kawai dan kina taimaka min ne ina samun good credit, ba don haka ba da ko kallo baki ishe ni ba. Ke baki san 'yan mata nawa ke bibiyar yayana ba da sunan soyayya, amma ya ƙi dan ya ce yana son ki shine zaki wani jami'a aji ɗan rainin sense kawai. Sannan ki ji yaya Muktar ya ga kanwarki kuma ya ce yana son ta. Na faɗa mashi gaskiyar sunanta da kuma ƙaryar da kika yi mashi na cewa hanya ce kawai ta haɗa ku. Wallahi idan kika matsawa Iyana ta ce ba ta son shi." Ta kai ƙarshe tana ƙyasta mata ɗan yatsa ta saitin fuskarta cike da izza ta ce, "To wallahi ki kuka da kanki." Tana gama faɗin haka ta tila mata book ɗinta a fuskar, sannan ta juya ta bar cafeteria ɗin. Halima na biye a bayanta. Suna barin wajen Nasirin ta koma ta zauna, ta ɗaura kanta saman tebul ɗin, sannan ta saki kuka ƙasa ƙasa. Sai da aka koma cikin class sannan ta tashi ta fara shiga toilet ta wanke face ɗinta, sannan ta wuce class. Na san kowa yana son ya ji waye Hafiz ko? To ni ma haka, bari ci gaba mu ji yadda za a yi, duk da ma mun kusan kaiwa ƙarshen shafin nan ko. Hafiz dai babban ɗa ne ga gwamna ɗin Kano. Muktar ne ke bi mashi, sannan Ramatu, sai autar su Nabila. A shekaru zai kai 25, Muktar kuma 21, Ramatu 19, sai Nabila ba za ta wuce 15 ba. Tunda mahaifin shi ya zama gwamna, wata izza da jiji da kai suka sako shi gaba. Duk abin da ya gani ya ce yana so sai ya same shi, ko ta ƙarfi ne. Gashi baya da mutunci ko kaɗan. Mahaifin nashi ma in ya ɓata mashi rai sai ya mashi kaca-kaca don baya raga mashi. Tun haifar Nabila mahaifiyarsu ta rasu, mahaifin nasu ya sake aure har wajen sau uku, amma duk wanda ya aura ba ta wuce one month take barin gidan sakamakon dukan tsiya da Hafiz ke yi masu. Mahaifin shi na sane amma ya ƙi mashi magana don ya san ba ƙaramin aikin Hafiz ba ne shi ma ya rufe shi da duka. To fa shi yasa ya ja bakin shi ya yi shiru, ya zuba mashi ido don ya fi ƙarfin shi. Duk wata badakalar da yake yi mahaifin shi na sane. Sannu sannu har ya fara janyo Muktar cikin badakalar shi. Kullum su ne tafiya night club, ga shan giya da kayan maye. A taƙaice dai ba abin da ba sa sha, sai dai ba su taɓa kusantar mace ba da sunan zina. Karewar zance, Nasirin da Inaya su ne suka taɓa gani tun farko suka ji suna son su. Yadda aka yi Hafiz ya haɗu da Nasirin: wata rana ce direban ɗin Ramatu bai zo ɗaukar ta ba, sai ta kira Muktar akan ya zo ya ɗauke ta. A lokacin suna tare da Hafiz. Da suka iso school ɗin, suna tsaye bakin gate ita da Nasirin. Tunda Hafiz ya ɗora ido kanta ya ji yana santa. Sai bayan sun koma gida ne yake tambayar Ramatu wace ce wannan yarinyar da suke tare. Nan ta faɗa mashi wace ce Nasirin, sai dai bata faɗa mashi tana da kanwa ba. Gobe shi wance wansa yake tun da safe ƙarfe 7 ya je bakin gate ɗin makarantar ya jira ta.
Amma wani ikon Allah, ranar Nasir ba ta zo makaranta ba. Sai da ya gama tsayuwar shi ya gaji sannan ya koma gida. Mun yake ya koma dawowa school ɗin. Wannan karan kam ta zo, amma tana bayan Inaya. Tun ta riga ta fitowa. Shi yasa bai gane Inaya ƙanwarta ba ce. Babu ko sallama ya kira ta. Cike da girmamawa, cike da girman kai ba girmamawa ba. Kallo guda ta mishi ta gane yayan Ramatu ne. Dalilin da yasa ta fara sakan mishi fuska. Sannu sannu ta fara gane halayen shi. Kullum sai ya zo college ɗinsu don ya ganta. Wata rana har waya mai tsada ya kawo mata, amma ta ƙi karɓa. Haka kuma ba ƙaramin ɓata mashi rai yayi ba. Har ya tsinka mata mari cikin fuska. Sannan ya bata wayar da ƙarfi ya ce zai kira ta. Inda ya ajiye wayar nan ta barta, ta yi tafiyarta. Kowa ya ɗauki wayar oho da masu ba. Washe gari bayan ta zo school ya isko ta yake tambayar ta ina wayar da ya bata. Nan ta mashi ƙaryar mamata ta gani kuma ta karɓe ta. Bai yi masa magana ba, kawai ya bar school ɗin. Sai da ya wajen sati bai zo ba. Na Ramatu ta zo ta fara hure mata kunne akan Hafiz, tsakani da Allah yake son ta. Ta daure ta dinga kula shi ko ya ji daɗi. Abotar da ke tsakanin su ya sa ta yarda da zancenta. Don ko ba komai yayanta ne, bai kamata ta wulaƙanta shi ba. Sannu sannu ta fara kula shi ta faɗa soyayyar shi, amma shi kuma yana nan kamar dai kullum, bai sauya ba sam. Don wani lokacin ta ɓata mishi rai har marin ta yake yi, wai a haka yana son ta. Ni dai na ce hmm. Babu irin gift ɗin da bai kawo mata, sai dai wata ran ta yarda shi ya tsakiyar hanya ko kuma ta bar shi nan inda ya ajiye shi. Sannu sannu halayen shi na sa ta daina, ta ji ba ta son shi, don a ganin ta Hafiz ba alkhairi ba ne a rayuwarta. Shi yasa yanzu ta daina kula shi, kuma haka ba ƙaramin zafi yake mashi ba. To kun ji waye Hafiz. To da wannan nake cewa duka duka wassalam daga naku Asrar. Kamar yadda muka saba dai, masu neman shiga group ɗinmu ko kuma abin da ya shafe mu dai, irin yabo haka ko cin gyara ko rafi, duk abin da dai idan kana nema za ka yi mun magana ta WhatsApp da wannan lamba. Don Allah ban da kira, iya WhatsApp, ko kuma ka tura min text idan baka WhatsApp ɗin, ka tura min text dan Allah, 091 35 64 13 10. Allah ya ƙara haɗa mu, ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara ba mu kwanciyar hankali a garinmu na Zamfara. Ku taya mu da addu'a 'yan uwa, muna fama da rashin kwanciyar hankali a garin namu na Zamfara. Ina amfani da wannan dama ina mai neman addu'ar ku da Allah ku taya mu da addu'a, Allah ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Na gode sosai. Bisalam.